Yayin da jiragen yaƙin ruwa na Amurka ke ƙara matsowa yankin Gabas ta Tsakiya, ƙawayen Iran a faɗin yankin sun fara aikawa da saƙonni masu zafi. Daga Lebanon, rundunar Hezbollah, daga Yemen kuma rundunar Houthi, wanda ta fitar da wani gajeren bidiyo inda ta nuna jirgin ruwa yana ci da wuta ba tare da wani bayani ba, sai dai wata kalma guda ɗaya da suka rubuta a ƙarƙashin bidiyon, wato "Simply soon." Amma kafin ku ji cikakken rahoton, ga wani kanun labarin. Ƙasashe sun fara ƙoƙarin janye zinarensu a Amurka bayan da zinare ya yi tashin gwauron zabi ya haura sama da dala 5,000 duk ounce ɗaya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Yayin da jirgin yaƙin Amurka mai ɗaukar jiragen sama ke ƙara matsowa kusa da Iran, ƙawayen Tehran a Gabas ta Tsakiya suna fitar da saƙonnin gargaɗi tare da nuna cewa sun shirya tsab domin fuskantar duk wata arangama da za ta taso daga yankin. Tun daga gaɓar Bahar Maliya a Yaman zuwa sansanin ƙungiyoyin mayaka a Iraki, saƙonnin da ke fitowa daga yankin suna kama da juna, mai ma'anar idan rikici ya ɓarke, a shirye muke mu mai da martani mai zafi. Sabon gargaɗin ya fito ne daga Yaman, inda rundunar Houthi ta fitar da wani gajeren bidiyo da ke nuna jiragen ruwa suna ci da wuta. Rahotanni daga Associated Press da kuma Iran International da sauran manyan kafafen watsa labaran Iran sun ce rubutun da ke kan bidiyon shine "Simply soon", wato nan ba da jimawa ba. Bidiyon bai bayar da cikakken bayani ba, sannan bai ambaci takamaiman wani wuri da aka hara ba, wanda hakan ya sa masana daga kafafen watsa labarai na duniya suka bayyana shi a matsayin gargaɗi ne kawai, amma alama ce ta cewa akwai wani hari nan gaba kaɗan, sai dai bai fayyace wa ake nufa da wannan harin ba. Ƙungiyar Houthi wanda ta wallafa bidiyon bata bayar da cikakken bayani ba, abin da ya bar saƙon cikin ruɗani da kuma shakku. Sai dai masu sharhi na cewa wannan ruɗani ba kuskure ba ne, illa wata dabara ce da Houthiyun suka yi amfani da ita. Amma kafafen yaɗa labarai na duniya sun bayyana bidiyon a matsayin alamar cewa za su iya dawo da hare-hare kan jigilar kayayyaki a Bahar Maliya, wanda ɗaya ne daga cikin muhimman hanyoyin kasuwanci a duniya. A cikin shekara 2 da suka gabata, rahotanni daga kafafen duniya da ƙungiyoyin tsaron teku sun ce Houthi sun kai hare-hare fiye da guda 100 kan jiragen kasuwanci da kuma jiragen soji a Bahar Maliya da kuma tekun Aden, wanda ƙungiyar Houthi ta ce manufar hare-haren ita ce matsa lamba ga Isra'ila yayin rikicin Gaza. Hakan kuma ya sa wannan kamfen ɗin ya yi nasarar dagula harkokin jigilar kaya na duniya a yankin. Sannan kamfanin Reuters ya rawaito rahotanni daban-daban kan nutsewar jiragen ruwa da kuma manyan hare-hare kan jiragen soji da kuma na mai, wanda hakan ya motsa tattalin arziki sosai. Farashin jigilar kaya ya ƙaru, lokutan isar da kaya ya tsawaita, mai kuma daga Asiya zuwa Turai ya zama yana jinkirin isowa. Sannan hakan ya tilasta wa manyan kamfanonin jigilar kaya zuwa zagayen Cape of Good Hope na Afirka, duk da tsadar mai da kuma tsawon tafiyar, maimakon shigowa ta ruwan da ke cike da haɗari. Sai dai duk da cewa sun dakatar da hare-haren bayan wasu sauye-sauye a rikicin Gaza, Houthi ba su taɓa sanar da cewa za su dakatar da hare-harensu na dindindin ba. Shugabanninsu sun sha nanata cewa za su iya komawa yaƙi idan halin da ake ciki ya tilasta hakan. Sannan bidiyoyin Soon na nuna cewa wannan lokaci na iya kasancewa dab, yayin da rikicin Amurka da kuma Isra'ila ke ƙara tsananta. Waɗannan bidiyoyi na Houthi sun zo ne a daidai lokacin da rukunin jiragen yaƙin Amurka ke ƙara matsowa yankin, yayin da Washington ke ƙara fitar da gargaɗi zuwa ga Tehran. Ƙungiyar Houthi da sauran ƙungiyoyin da ke goyon bayan Iran suna kallon wannan motsi na jiragen Amurka a matsayin babbar barazana. Sannan kwana guda kafin fitowar wannan bidiyon, ƙungiyar Kata'ib Hezbollah a Iraki suka fitar da wata sanarwa mai tsauri inda suka bayyana shirinsu na shiga duk wani rikici idan aka kai wa Iran hari. Sun bayyana Iran a matsayin garkuwar al'ummar musulmi. A cewar su, Iran ƙasa ce da ke tallafawa al'umma fiye da shekaru 40 da suka gabata, ba tare da la'akari da addini ko kuma ƙabila ba. Wannan sanarwa na nuna cewa duk wani hari kan Iran zai fuskanci martani daga wurare daban-daban a yankin Gabas ta Tsakiya. Amma a ɓangare guda, Amurka tana da sojoji a Iraki, wanda hakan ke sanya wannan barazana ta zama muhimmiya ga masu tsara tsaron Amurka.
Kalaman da Kata'ib Hezbollah suka yi sun yi tsanani sosai, sannan sun zargi Isra'ila da sauran abokan gaba na yankin da yunƙurin lalata Iran, tare da gargaɗin mummunan sakamako ga duk wanda ya fara kai wa Iran hari. Sai dai masana sun ce waɗannan kalamai maganganu ne na barazana, babu tabbacin aiwatarwa kai tsaye, kuma wannan dabarar yaƙi ce ta Iran, wanda take so ta yi amfani da ƙawayen yankin, makamai masu linzami, jiragen drone da matsa lamba a muhimman hanyoyin ruwa kamar mashigin Hormuz, Bab el Mandeb da Bahar Maliya, wanda manufar ita ce ƙara tsadar duk wani hari ga abokan gaba. Masana na cewa kalma guda ɗaya ce ta "soon", amma sai dai tana ɗauke da ma'anar barazana, shakku da kuma yiwuwar rikici. Kuma a halin yanzu duk ɓangarorin suna sa ido. Ƙaramin kuskure zai iya haddasa babban rikici, yayin da duniya kuma ke gefe tana kallon su. Zinare ya koma babban labari a duniya a halin yanzu bayan farashinsa ya yi tashin goron zabi. A yanzu farashin zinare ya haura sama da dala 5,000, har ma ya kusanci dala 5,110. Dalilai da dama ne ke sanya zinare yana irin wannan tashin. Na farko, taɓarɓarewar yanayin duniya. Yaƙin Ukraine bai ƙare ba, sabbin tashin hankali kuma na fitowa daga wasu yankuna kamar Greenland da kuma Gabas ta Tsakiya, lamarin da ke ƙara tsoratar da kasuwanni. Na biyu kuma, siyasar Amurka. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake fitowa da barazanar harajin kashi 100 kan Canada idan ta ƙulla yarjejeniya da China. Irin wannan kalamai ne suke girgiza kasuwanni, domin 'yan kasuwa ba sa iya jurewa idan dokoki na canzawa lokaci bayan lokaci. Sannan abu na uku, raunin dalar Amurka. Lokacin da dala ta yi rauni, zinare na zama mai sauƙin saya ga sauran ƙasashe, lamarin da ke ƙara sanya buƙatarsa. Haka kuma an sanar da cewa Bankin Tarayya na Amurka, Federal Reserve, zai rage ribar kuɗi, abin da ke sanya masu zuba jari su guji kuɗaɗen takardu zuwa zinare. Sai dai wannan tashin farashin zinaren bai tsaya kan kasuwanni kaɗai ba. A Jamus an fara matsin lamba ga gwamnati da ta dawo da zinaren ƙasar da ta ajiye a Amurka, wanda zinaren nata ya kai ton 1,236, wanda yake a ajiye a Bankin Tarayya na Amurka a New York, kuma kimarsa ya wuce dala biliyan 150. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Jamus ke fargaba kan wannan zinare? Masana sun ce Jamus ba wai tana tsoron zinaren ya ɓace ba ne, tsoronsu shine haɗarin siyasa, musamman ganin rashin tabbas da kuma halin da shugabanci ya shiga a Washington. Haka kuma wasu 'yan siyasa a Jamus ɗin na ganin zinaren zai iya zama abin da gwamnatin Amurka za ta matsa wa Jamus ɗin lamba idan wata rigima ta ɓarke tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai gwamnatin Jamus ta ce a halin yanzu ba ta da shirin ɗauke zinaren daga Amurka. Amma masana na cewa tattaunawar kaɗai alama ce da ke nuna sauyin ra'ayi da kuma aminci. Kuma ba a Jamus kaɗai ba, har Italiya irin wannan gargaɗi na fitowa. Sannan masu sharhi sun bayyana cewa lokacin da ƙasashe ke fara tambayar inda suka aje zinarensu, hakan na nuna cewa duniya na shiga wani sabon babi, babin da aminci ya fi riba muhimmanci.